Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Zubar Hawaye, littafin da ya samu rubutu daga Ashanti Love. Shin wani irin darasi wannan littafi ya zo mana da shi? Ku dai ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin wannan channel mai suna Mutta Jalingo domin jin yadda za ta kasance. Sa'an nan ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Marubuciyar ta fara da cewa, Adamawa State, Maiha. Sana, Sana, ki fito mana, kin san fa mun makara. Kyakkyawar yarinya ce ke magana sanye da yunifom na makaranta. Dogon hijabin da ke jikinta har ƙasa yake ja, hannunta riƙe da niƙab da jakar makaranta rataye ɓarin hannunta na hagu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar kyau da Allah ya bata. Fara ce tas kamar ka latsa ta jini ya fito. Tana da tsayi ba cancan ba, za mu kira ta tsaka-tsaki. Wato ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba. Tana da round face, ɗauke da ɗan ƙaramin lips da dogon hanci da manyan idanu da ƙwayarta take baƙa siɗik da ita. Ga eyelashes nata da ya ƙara ƙawata idon nata zara-zara da su. Girarta ba ta da cika sosai, amma baƙa ƙirin take. Masha Allah. Duk da cewa hijabi ne a jikinta, bai hana ka ga tudun ƙirjinta ba da suka taso sosai. Muryar babbar mace ce ta biyo bayanta, tana fitowa daga banɗaki riƙe da buta a hannu. Kallo ɗaya za ka yi wa matar kasancewa ita ce mahaifiyarta, saboda tsananin kama da suke, kamar an tsaga kara, har hasken nasu iri ɗaya. Au, Marwa, wai bata fito ba har yanzu? Ke Sana, wallahi kika bari na shigo na same ki, sai jikinki ya gaya miki. Na rasa wace irin yarinya ce ke, da sam kin ƙi jinin makaranta, musamman ta addini. Kullum sai an yi da ke ki shirya ki tafi makaranta? Ke ce babba amma kina cin ƙasa, ‘yar uwarki ta fi ki hankali. Za ki fito ko sai ranki ya ɓaci? Da faɗa sosai take maganar, tana ƙoƙarin nufar ‘yar ƙofa da ke ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, mai ɗauke da ɗan tsakar gida da ɗan kicin sai banɗaki. Ƙaramin gida ne sosai na rufin asiri. Kafin ta ƙarasa ɗakin, ta ɗaga labule ta fito sanye da kayan makaranta. Kamar na Marwa, sai dai nata hijabin bai kai ƙasa ba, iya gwiwa ne sai dogon wando. Saboda ɗan kaurin hijabin ne ya hana a ga ‘yar vest ɗin da ke jikinta. Tsakaninta da Marwa sam babu bambanci, sai haske da Marwa za ta nuna mata. Don ita fatar ta irin brown ɗin nan ce mai tsananin haske, har wani maiƙo fatar ta take. Ta fi Marwa doguwar fuska da dogon hanci. Haka nata idon a lumshe suke kamar mai jin bacci. Abin mamakin ita nata ƙwayar idon brown ce sosai, saɓanin Marwa da nata yake baƙi. Sannan girarta ta fi ta Marwa cika sosai. Masha Allah, da alama za ta fi Marwa tsayi, dan doguwa ce babu laifi. A kumbure ta fito kamar za ta yi bindiga tana ƙoƙarin sa takalmi. Tsaki mai ƙarfi mamar tasu ta ja, tana kallon ta sai kumburi take kamar bom da ke jiran fashewa. Iskancin banza da wofi, ke dai kullum sai an yi da ke kan makaranta? Yarinya ce ke ƙarama da kike so sai na goya ki na kai ki? Na rasa wace irin yarinya ce ke. Haka kika ga Marwa na yi? Ta fi ki hankali, wai ke da sunan babba da take bi. Hawayen baƙin ciki suka cika min ido, mai yasa a kullum sai an haɗa ni da ita? Marwa kaza, Marwa kaza. Yanda mami ke wannan faɗan sai a tunanin wasu shekaru masu tsayi na bata, bayan ko wata ban bata ba, a taƙaice ma ko kwana ɗaya ban bata ba, sa'a 2 ce kaɗai tsakaninmu. Yes, we are twins, amma ita ce the perfect daughter, like maganan kowa a koda yaushe. Ki zama kamar Marwa. Marwa ta fi ki hankali, Marwa ta fi ki kyau, Marwa ba ta da faɗa, Marwa ta fi ki haƙuri, Marwa, Marwa. Shi kenan dai maganan a koda yaushe. Like very time da take ƙara proving maganganunta, ta fara magana cikin wannan muryar tata mai tsananin sanyi da na tsana a koda yaushe. Ki haƙuri mami, insha Allahu za mu gyara. See, kun ga abin da nake faɗa? She is always trying to show she is the best akan komai. Muguwar harara na watsa mata na wuce a zuciye, na fice daga gidan zuciyata na zafi.
Na tsani idan ana haɗa ni da ita, she is my twin, amma muna da different personality. Like babu ta yanda za a haɗa fire and ice guri ɗaya ba tare da an samu winner ba. Yanda na fito a zafafe, ba na ganin gabana ban yi aune ba, sai ji ne na ci karo da mutum. Da sauri na ja baya ina ƙoƙarin ɗaga kai, na ji an zuba min uban rankwashi da sai da na kusa sakin fitsari a wando. Hannu na kai da sauri na dafe inda rankwashin ya sauka. Shar hawayen da nake riƙewa suka biyo kuncina. Ido na zuba wa ya Kamis da ke tsaye gabana fuskar nan a turɓune. A kausashe ya ce, "Matsa ki bani guri, sha sha sha." Wai me yasa ne kowa ya tsane ni a gidan nan? Me na tare musu? Muryar Marwa na ji cikin sanyi tana cewa, "Sannu da zuwa ya Kamis, ina wuni?" Murmushi na ji ya yi mata mai sauti kafin ya bata amsa. "Lafiya lau Marwa. Kin ga ita da ta fi ki hankali ta san abun da ya kamata." Ya ƙarasa maganar yana jifa na da kallo mai kamar harara. Wucewa na ina sharar hawayen baƙin ciki. Ina jin sawun tafiyar Marwa bayana. Tana son ta cimma saurin da nake. Na ƙi bata damar haka. Magana ta yi sai zuba haki take. "Sana, ki tsaya mana don Allah mu tafi tare. Kin san ban iya sauri ba." Yanda ka san na juya na ɗauke ta da mari haka na ji. Ƙwafa na yi na ƙara wa tafiya ta sauri kamar zan kife. Ina karya kwanar layin makaranta na hango 'yan makara da Malam Sule ya jera sai jibga yake kamar ya samu ƙarfe. Jibgegiyar dorinar da ke hannunsa na kalla, yanda yake ɗaga ta da iya ƙarfinsa yana zuba wa ɗalibai. Babu shiri na ci burki, ina tunanin ƙaryar da yau zan yi na tsira. Duk wacce ta zo kaina sai na ga bata gamshe ni ba. Marwa ce ta ƙaraso tana haki na yi saurin kallonta ina tunanin abin yi. Kai ta girgiza alamun ta gane manufata, ta ja numfashi mai ƙarfi ta fesar. Saurin janta ne muka faɗa ɗan wani soro da ke kusa da mu na tsayar da ƙwayar idona cikin nata, fuskata a tamke. Wani numfashi ta ƙara ja ta fesar, tana cewa, "Shi kenan, zan yi duk abin da kike so. Amma ki sani ba kullum ne irin wannan shirin naki zai tafi daidai ba." Baki na taɓe, na ce, "Idan ba za ki yi ba ne, ki ce ba za ki yi ba. Dama ai ba tun yau na san son da kike yi min na ƙarya ba ne." Wani irin dafe ƙirji ta yi tana kallo na, idon ta raurau kamar za ta yi kuka. Kau da kai na yi ina taɓe baki a zuciyata na ce, "Munafuka." Cire niƙaf ɗin ta yi ta miƙo min, na karɓa da sauri, na cire hijabin da ke jikina na bata, na karɓi nata na sa, na ciro nawa niƙaf ɗin daga jaka na bata ta sanya. Na san za ku ce mene haka, wannan kamar charm work ɗina ne duk lokacin da nake son kuɓuta daga dukan Malam Sale. Marwa ta je a madadina. Za ku yi mamaki idan na ce sam baya ganewa, tsabar toshewar basira irin tasa. Yo in banda haka, kowa ya san na fi ta tsayi amma ba can ba. Abun da ya sa nake hakan, saboda kowa ya san Marwa ba ta da wasa kan makaranta. Zancen da nake ma head girl ce shugaban ɗalibai. Ita ke kula da shige da ficen ɗalibai da tsaftarsu. Shi ya sa kafin kowa ya zo makaranta, ita ke fara hallara, ita ce kullum first ɗin zuwa. Hakan ko ya sa nake cin karena babu babbaka, sai na ga dama nake zuwa makarantar. Sai na fito gida da zummar na tafi Islamiyya na wuce yawo abuna. Abun ya kai, sai da aka je gida tambayar abun da ke hana ni zuwa makaranta. Ya Kamis ranar ba ƙaramin duka ya yi min ba. Shi ya sa sam ba ma shiri da shi, dan abu kaɗan zai buge ka. Muguntarsa ta yi yawa. Tun daga ranar ne Baffa ya sa muke tafiya tare da Marwa. Amma wannan matsolamin malamin saboda rashin imani irin nashi, ga shi dai tare muka zo, sai dai ya dake ni ni kaɗai ya ce wai ni ne nake makarar da ita. Tunda kowa ya yi shaidarta, ba ta makara, sai da aka ce mu dinga zuwa tare. Tunda na ga haka, wani lokacin nake sa ta karɓar dukar a madadina, ai ba ni na sa ta jira ni ba. "Sana, ina rigar makarantar na ganki da shimi?" Maganar ta ya katse mun tunanin da nake. Na yi saurin kallon jikina na ɗago a yatsine ina kallonta. Na ce, "Ban ga damar sawa ba." Ido ta zuba min tana jan numfashi da ya zame mata kamar gado ta fesar. Kai kawai ta girgiza bata ce komai ba ta saka niƙaf ɗin ta fice. Na bi ta da harara haɗe da tsaki. Kafin na saka niƙaf ɗin na fice ni ma da sauri na cin mata. Muna ƙarasawa kuwa, Malam Sale ya tare ta yana kallo na. Ya ce, "Hala yau ma sai da aka yi da ita tukuna, ta shirya kuka taho ko?" Muryata na gyara sosai yanda za ta yi kama da tata. Na ce, "Eh malam." "Ai na sani, wato ke ba za ki fasa halinki ba ko? To ni daidai nake da ke, in dai akan rashin son makaranta ne, zan dinga sawa har gida ana ɗauko ki. Wuce ki shiga aji Marwa." Ban ce komai ba na wuce zuciyata fes ina kallon yadda ya ɗaga bulalan ya zuba mata a jiki, guda uku ƙwarara kafin ya ce ta wuce. Da sauri na yi hanyar banɗaki, kamar yadda muka saba ina shiga ita ma ta shigo. Kallonta na tsaya yi yadda take yin komai a sanyaye.
Ga idonta cike da ƙwalla ta hana su zubowa. Sai na ji tausayinta ya ɗan kama ni, amma ban bari ya nuna kan fuskata ba. Na cire hijabinta da niƙab nata na bata. Ita ma ta cire nawa ta miƙo min na sa, na fice na barta nan tana ɗaura niƙab. Sai wasuwasi nake cikin raina. Haƙurin Marwa ya yi yawa, yawa irin wanda ake cewa cuta ne. Kai tsaye gurin zamana na nufa na zauna, kusa da babbar aminiyata Harira. Karatu suke muraja'a, amma shigowa ta kowa ya yi shiru har malamar mu Zainab. Duk suka zuba min ido har na zauna. Wato ke dai Sana, ba za ki ji magana kan makaranta da fashi ba ko? Me kike so na yi miki ne da zai sa ki shiga hankalinki? Dan na ga duka yanzu ba komai ba ne a wajenki. Kallon Malama Zainab na yi, na yi far da ido cikin rashin damuwa da maganarta. Na ce, ki haƙuri malama, ba laifina ba ne. Au, to laifina ne kenan ko? Shiru na yi ban ba ta amsa ba, ina cije leɓe don hana maganar da ke kan harshe na fita. In har ta fito fili, to tabbas sai rai ya ɓaci. Kufa ta ja ta gyara zama tana kallon 'yan aji da ba da umarni a ci gaba da karatu. Ƙur'ani na na ɗauko ni ma na buɗe ina kallon inda suke yi, don ba iyawa na yi ba, tun da ban mai da hankali ba sanda ake yi. Sai da aka yi wajen shafi 4 kafin aka dakata, saboda lokacin sallar la'asar da ya gabato. Muna fitowa sallah Harira ta iske ni wajen alwala. Wai yau ma Marwa kika saka ta karɓi dukan makara? Kallonta na yi ban ce komai ba, sai da na idar da alwalata na miƙe ina cewa, me kika gani? Ita ta gaya miki? Girgiza kai ta yi ta ce, na ganta ne tana alwala a keɓance. Da ta cire hijabin na ga kamar jini a rigarta, na san kuma duka ne ya sa. Har cikin raina na ji wani iri, na yi jimmi ina tunani. Ganin hakan ya sa Harira ta girgiza kai, ta karɓi butar da ke hannuna. Ya kamata ki daina sata tana yi miki komai Sana. Duk ran da aka gane hakan kin san akwai matsala. Malam Sale ba zai ƙyale ki ba, bare ya Kamis da ya Aliyu. Haushi ya kama ni, a zafafe na ce, idan kin fara goyon bayan ta ne kawai ki faɗa min, ba sai kin tsaya kina ƙumbiya ƙumbiya ba. Murmushi ta yi mai cike da damuwa, ta girgiza kai ta wuce tana tarar ruwa. Ido na zuba mata ina karantar ta. Duk da ƙoƙarin ɓoye min da take, na karanci damuwa sosai tattare da ita. Me ke damun ki ne? Duk na ganki wata iri. Kallona ta yi sai shar hawaye suka biyo kan kuncinta. Riƙo hannunta ne na ce, menene? Me ya faru? Kuka ta fashe da shi sosai tana shashsheƙa. Ta ce, wai Zubair ne zai yi aure kuma wai Khadija zai aura. Ido na zaro ina ƙara maimaita sunan Khadija. Khadija? Khadija dai da na sani. Khadija fa ƙawarmu. Kai ta ɗaga tana kuka sosai. Abin da na tsana a rayuwata shine cin amana. Cin amanar ma ta rashin mutunci. Ka yarda da mutum ya daɓa maka wuƙa ta baya. Khadija ƙawarmu ce ƙud da ƙud. Mu ukun nan tamkar 'yan uku haka muke. Har kiran mu ake da 'yan uku, don duk inda ka ga ɗaya to za ka ga ɗayan. Zubair saurayin Harira ne, da dukkaninmu babu wanda bai sani ba, har gidansu ya je kuma an ba shi izini da tuni ma ya tura magabata, to kuma sai aka samu jinkiri. Saboda yanayin aikinsa na ɗan kasuwa, yau yana can gobe yana can, aka ɗan jinkirta sai ya dawo. ‘Yar iskar yarinyar nan ashe ta zagaya ba mu sani ba. Ni dama tun da Harira take ce min wannan dawowar tasa gaba ɗaya ya canza mata. Bai cika kiranta a waya ba kamar yadda ya saba. Ko ya zo zance gurinta sai ta yi ta kiran shi ya yi ta bata uzuri. Tun daga lokacin na fara tsarguwa da lamuransa. Har ita Khadija muke zama mu yi ta bata shawara, ashe ta mai da mu 'yan iska. Akwai bala'i kuwa, don ta taɓo wuta wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare. Ni fa shi yasa na tsani soyayya. Kai su kansu mazan na tsane su, don gaba ɗaya kallon mugaye azzalumai nake musu, saboda ya Kamis da ya Aliyu. Na yi zargin ko wata ya hango can inda ya je, yake neman yakice Harira. Wallahi ban taɓa tunanin butulcin nashi ya kai nan ba, daga shi har ita Khadija, ai kuwa sun taro match. Yaushe ne bikin nasu? Na jefa mata tambaya. Majina ta face ido jazur, ta ce nan da sati 4 wai. Wato shi yasa ta ƙaurace mana kwana 2, ko gidansu muka je bata nan, tana can wai gidan kakanninta Gombe. Kai na girgiza na fito da 'yar ƙaramar torch wayata, na ce ta bani nombarsa. Bata Musa ba ta bani na kofe ina kwafa. To ko da aka tashi ban bi ta kan Marwa ba, na yi gida abuna da tunanin shirin da zan yi, na wargaza auren. Khadija sai ta yi nadamar butulcin da ta yi. Ƙofar gida na hango Baffa zaune kan tabarma, kamar yadda ya saba. Da yamma yana bin littafinsa na addini. Gabana ne ya yanke ya faɗi, hango ya Aliyu da na yi zaune kusa da shi cikin kakinsa na sojoji. Ya diro ƙasar kenan. Inna lillahi. Si, duk irin muguntar ya Kamis, ya Aliyu ya kere shi ya shanye. Babu wasa ne cikin lamarinsa. Kullum fuskar nan a turɓune take babu annuri.
Tafiyata na rage wa sauri ina taraddadin ƙarasawa gurinsu. Kamar an ce ya ɗago kuwa idonsa ya faɗa cikin nawa. A take ya ƙara haɗe fuska yanda ka san gobara. Duk iskanci na ina shakkarsa, saboda shi na tsani dukkan wani soja da irin labaran da nake ji wajen rashin imaninsu. Dan ya Aliyu ƙarshe ne wajen mugunta. Jiki babu kuzari na ƙarasa, ban yarda mun ƙara haɗa ido ba. Durƙusawa na yi kusa da Baffa kamar mutumiyar arziki ina gaida shi. Littafin da ke hannunsa na ƙawa'idi ya rufe ya ɗago yana kallo na sosai, fuskarsa ɗauke da murmushi da ya ƙara bayyana kyawunsa. Lafiya lau Hassana, kin taso? Ina ‘yar uwar taki? Kafin na bashi amsa na hango Marwa ta karyo kwana cikin tafiyar nan tata ta sanyi. Na sauke ‘yar ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, ta gefen ido na kalli ya Aliyu da nake jin idonsa kaina kamar yana ganin ruhani. A hankali na ce, ina wuni ya Aliyu, an sauka lafiya? Bai bani amsa ba har Marwa ta ƙaraso. Ita ma ta durƙusa kamar yadda na yi tana gaida Baffa. Kafin ta juya kan ya Aliyu, da dakakkiyar murya ya ce lafiya. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Haushi ya kama ni na saurin miƙewa zan shige gida. A fakaice na watsa masa harara. Cikin rashin sa'a kuwa ya gani. Da gudu na ƙarasa shigewa gida na tarar mami na tankaɗen garin masara. Kallo na ta yi fuska babu walwala. Ta ce sarkin 'yan hankali, kin shigo min gida ƙerere babu sallama, kin ja kin tsaya min a ka. Da sauri na ce sannu da gida mami. Bata amsa ba, sai kai da ta girgiza ta ci gaba da tankaɗenta. Marwa ta shigo bakinta ɗauke da siririyar sallamarta. Ta ƙarasa gurin mami da sauri tana cewa sannu da gida mami, kawo na taya ki. Mugun kallo mami ta watso min, kafin ta juya kan Marwa ta ce bar shi Marwa, je ki huta na kusa gamawa ai. Ba don taso ba ta miƙe ta shige ɗaki. Ni ma na saurin binta saboda hararar da mami ke zuba min. A kullum sai ta janyo abun da za a ce ta fi ni hankali da sanin abun da ya kamata. Kun ga ashe idan na ji haushinta ban yi laifi ba. Muna shiga ta hau cire kayan makarantar da ke jikinta. Na samu damar ganin ciwon da Hariran ke faɗa. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.